والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata ina da 12 ne ga watan Sha'ban, shekara ta 1436 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda shi ne dace da 30 daidai ga watan 5 shekara ta 2016 da 15 a lissafin Turawa. A yau insha Allah ta'ala a wannan wata mai albarka, kamar yadda muka yi bayani, za mu fara karatun wannan littafi wanda sabon littafi ne mai suna Al-Kaba'ir, littafin Al-Kaba'ir. Al-Kaba'ir littafi ne na Imam Az-Zahabi, Al-Hafiz Abu Abdullahi Muhammad ibn Ahmad ibn Usman Al-Zahabi rahimahullahu ta'ala. Ya rayu shekara ta 663 zuwa ta 748. Yana daga cikin manya-manyan malamai na duniya wanda suka ba wa musulunci gudunmawa da agaji. Babban littafin da ya shahara da shi akwai a Siyar A'lamin Nubala ko Siyar A'lamin Nubala na Imamu Zahabi. Malami ne daga cikin jika-jikan malaman musulunci na duniya gaba ɗaya, wanda musulunci gaba ɗaya na alfahari da su. Allah ya jikan Imamu Zahabi. Ya yi wannan littafi mai suna Alkaba'ir. To me ake nufi da alkaba'ir? Alkaba'ir ɗin nan jama'a jam'i ne na kabira. Idan an ce alkabiratu ana nufin babban zunubi. Alkabira daga alkabir ne, alkabir babba, alkabiratu zunubi babba. Kamar littafin yana kunshe ne da bayanai akan manya-manyan laifuffuka da zunubi da bayan Allah suke aikatawa, wanda kuma ya zama wajibi ne mu guje shi mu kuma ƙaurace masa. Babban manufar saka wannan littafi shine tsakani da Allah, da yawan cikin wannan al'umma ta musulmi suna tarayya kuma suna musharaka a cikin waɗannan laifuffuka, waɗannan zunubai da wannan mai littafi ya kawo, kuma yawancinsu halaka ne. Halaka ce babba ga wanda duk zai wayi gari yana aikata wannan ƙazantaccen laifi. To shi yasa muka ga ba dan komai ba, dan Allah ya taimake mu mu kuɓuta, ko da Allah ya taimake ka kuɓuta da aikata wannan zunubai da za a lissafa, to ai ka samu babban rabo. Ita kaba'ir shine dukkan abin da Allah ya hana a cikin Alƙur'ani ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, ko kuma maganganu suka zo nan malamai magabata na ƙwarai suka yi magana akan haramcin wannan abin. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan har kuka nisanci manya-manyan zunubai da aka hana ku, nukaffir ankum sayyi'atikum, muna kankare muku wato munanan zunubanku da laifuffukan ku, wa nudkhilkum mudkhalan karima, kuma za mu shigar da ku mashiga wacce take mai girma mai karamci, a cikin suratul Nisa'i. A wata ayar ina kawo mana ayoyin da Allah ya magana akan alkaba'ir ne a cikin Qur'ani. Allah ya faɗa yana cewa wallazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamam. Bayan Allah na ƙwarai su ne waɗanda suke gujewa manya-manyan zunubai da kuma alfasha. Wa idza ma ghadibuhum yakfirun, a wannan aya din. Wallazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahish Wannan aya farko kenan. Idan sun yi fushi an bata musu suna yin afwa. A wata ayar kuma allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Waccar a cikin suratu Ashura, wannan kuma a cikin suratu An-Najm. Manzo Allah yayi bayani a cikin hadisi cewa akwai laifuffuka ko kuma wasu ibadu da mutum yake aikatawa suna kankare masa zunubi. Kaman da ya zo a riwayar Imam Ahmad da Imam Muslim, manzo Allah ya ce as-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'ati wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir. Salloli guda biyar ya koyan uwana, khamsu salawat, asubahi, azhar, la'asar, magariba, isha'i. Daga juma'a zuwa juma'a wadda ake duk sati, daga Ramadan zuwa Ramadan, waɗannan kaɗe su gaba ɗaya suna kankare abin da ke tsakaninsu. Duk wanda ya sallar juma'a cikin jami'i insha Allah ta'ala, idan wata juma'a ta zo ya sake yi kuma ana kyautata masa zaton wannan juma'ar da ya je ya yi za ta kankare masa laifuffukansa da zunubin da ya aikata a wannan sati. Kaga ribar mutum musulmi kada ya kuskure juma'a ta kubuce masa kenan. Sannan sallolin nan guda biyar da muka lissafa, kowace sallah tsakanin yar uwarta in dai an yi ta a daidai to tana kankare zunubi ita ma. Sannan daga Ramadan zuwa Ramadan, yanzu saura mana kiris mu shiga cikin watan Ramadan ko? To shi ma duk zunubin da muka aikata tun wancan Ramadan din zuwa wannan Ramadan zai zo insha Allah ta'ala, matuƙar mun yi Ramadan din mu a daidai kuma Allah ya karɓa, muka sake yin wani Ramadan kuma yanzu Allah ya karɓa, to zai yafe mana zunubanmu da laifukan da muka aikata. Kaga wannan masha Allah tabarakallah ba karamar ribar bace ga musulmi da zai lazanci wannan ayyuka. To a nan gurin kaga washe wato wajibi ne mu gane me alkaba'ir din, mu gane me manya-manyan zunuban dan mu ainihin wato guje musu. Manzo Allah ya yi bayani a cikin wani hadisi ingantacce wanda za mu zo kansa, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa, su ne al-mubiqat, masu dulmiyarwa. Daga ciki manzo Allah ya ce akwai ashirku billah, shirka. To wannan hadisin da annabi ya ce as-sab'a al-mubiqat, to suna cikin al-kaba'ir, manya-manyan zunubai. Ashirku billah, shirka da Allah, wasihir da sihiri, za mu yi bayani akan shi nan gaba, wa qatlun nafsi da kisan kai, allati harrama Allah illa bil haqqi, rai da Allah ya haramta sai dai an kashe ta da gaskiya, wa aklu malil yatim da cin dukiyar maraya, shi ma yana cikin kaba'ira, za mu yi bayani shi ma a kansa, wa aklu riba da cin riba, masu mu'amala da banki da ruwa ana zuba musu kuɗin riba suna cinyewa, kuna aikata kaba'ira. Wattawalli yawm az-zahf da juya baya ranar gwabza yaƙi tsakanin musulmi da abokanan gaba, wa qazfil muhsanatil ghafilatil mu'minat da yin ƙazafi ga mata katangantattun mata gafalallu waɗanda sun rabkana, wato sun gafala, an ce gafala a nan abin da ya shagaltar da su kawai ibada, ba ruwansu da komai sai ibada da bauta Allah. To wani ya zo ya mata ƙazafi, kamar irin wanda suke cewa ai waɗannan masu sa hijabin ai su ne mazinatan, ai in ka ga mace mai da niƙabi to munafakar kenan. Akwai waɗanda suke faɗin irin wannan, kaga ƙazafi ne wannan da sharri. Akram kallah, ya za a mai sa niƙabi da niƙabi da hijabi ta zama ita ce mazinaciya, ita ce munafuka? Kaga ai wannan faɗa ne da addini. Hadisin Bukhari ne da Muslim ya rawaito shi. To wannan hadisin kenan yan uwana gaba ɗaya na magana ne akan alkaba'ir da sauransu. Wannan kamar mukaddima ne. Abu na farko malam ya ce ga waɗanda suke da littafin inda za mu fara alkabiratul ula, babban zunubi na farko, ashirku billah, shirka da Allah. Babban zunubin farko shine hada Allah da wani wajen bauta. Jama'a me shirka? Shine an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka.
Ka yi wa Allah kishiya alhali Allah nan shi ya halicce ka. Kamar ya kai wa Allah kishiya? Wa yake bayarwa? Wa yake hanawa? Wa yake ba da haihuwa? Allah. Wa yake ba da arziki? Allah. Wa yake saukar da ruwan sama? Allah. Wa yake riƙe ruwan sama? Allah. Wa yake ba da mulki? Allah. Wa yake kwacewa? Allah. Komai kuna cewa Allah, Allah. Kun ga waɗannan ayyukan Allah ne. Wannan rububiyya kenan, shine tauhidin rububiyya. Ka yadda Allah shi yake waɗannan. To, abu na biyu shine tunda ka yadda shi yake yin wannan abubuwan, to kuma wajibi ne shi kaɗai ya kamata ka bautawa. Kakka yadda ka bauta wanda baya iya waɗannan abubuwan. Wannan yadda da wannan bauta da za ka yi saboda shi ya waɗannan ayyukan da kai cewa Allah, Allah, Allah ne, wannan shine ake ce da shi tauhidul uluhiyya. An gane bambancin? Tauhidul rububiyya, ka yadda halitta Allah ne, ciyarwa Allah ne, azurtawa Allah ne, ba da lafiya Allah ne, halittar sama Allah ne, halittar ƙasa Allah ne, wane ne Allah ne, komai. Wannan ifradullahi ta'ala bil khalq, kadaita Allah Tabaraka wa ta'ala da halitta. To tunda shi kadai ka yadda yayi wannan halitta, to kuma shi kadai ya zama wajibi ka bauta masa. Yadda da wannan belief din, wannan shine ake ce da shi tauhidul uluhiyya. To akwai na uku kuma, tauhidul asma'i was sifat, kadaita Allah a cikin sunan nakinsa. Ka yadda sunan Allah shi fi na kowa, ko da yayi tarayya da wani a cikin wannan sunan, to nasa din yafi na kowa. Ka yadda sifa in dai ta Allah ne, to ba wanda yake da irin wannan sifar in ba Allah ba. Ka yadda. To wannan shine ake cewa tauhidul asma'i was sifati. To jama'a, shirka shine kishiyar wannan abu. Gaba ɗaya ka ajiye wannan abun gefe, ko dai ka ƙi yadda Allah shi ya halittar, ko kuma ka yadda Allah ɗin shi ya yi halittar, amma kuma kana bauta masa, kana bautawa wani Allah. Yanzu misali, waye mai halitta? Ba Allah ba ne? Dukanmu aka ce mu bayin Allah ne, shi yasa aka sa mana suna abdu. In huwa illa abdun an'amna alaihi, haka Allah ya ce akan Annabi Isa, saboda wasu suna cewa dan Allah ne, ko kuma suna cewa Allah ne, yan Trinity kenan. Allah ya ce bawa ne muka yi mai ni'ima. Manzon Allah ma dan kada wani ya zo ya bauta masa, sai Allah ya ce da shi bawa ne. Ko a tahiyya ma cewa kake abduhu wa rasuluhu, ka yadda manzon Allah bawa ne na Allah kuma manzon Allah ne. Sannan kuma Qur'ani ma haka ya ta faɗa, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sai ce subhanallazi asra bi abdihi, me bi abdihi? Da bawansa. A can ma sai ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Ko ba haka ba ne ba? Bawa ne kuma shi bashar ne. Innama huwa basharun, qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya. Gaya musu ni mutum ne kamar ku, ana mun wahayi, amma bambanci na da ku. Kenan yanzu dukan mu bayi ne. In an ce akwai bawa, to akwai khaliq. Al'abdu, to dole a samu khaliq nashi, wanda ya halicce shi. To waye yake yin halittar? Shine Allah. To yayin da ka danganta wannan halitta ɗin ga wani Allah, to ka zama mushriki, ka zama mushriki. Yasa wannan tsinannen mutumin da ya zagi manzon Allah ne, wannan dan dariƙa, sunansa Abdul Iyas. Kaga cewa ake Abdullahi ko? Ina so ku fahimci wannan saboda lokaci yayi da mutane kamata ku gane gaskiya. Me ma'ana abdu? Bawa ko? Me Allahu? Allah ko? Abdullahi bawan Allah, Abdurrahman bawan Ar-Rahman, sunan Allah ne ko baka ba ne? Huwa Allahul Khaliqul Bari'ul Musawwir, ko baka? Duk sunan sunakin Allah ne ko? Ar-Rahman sunan Allah, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Mutakabbir.
Abdul Aziz, Abdul Jabbar, Abdul Salam, Abdul Mu'min, Abdul Muhaimin. Babu da saɓani, wannan dukkan bayan Allah ne. To sai ga wani wai sunansa wai Abdul Inyas. Wannan tsinannen zindikin da ya zo zagi annabi. Kuma malaman sannan duk da suka zo suka yi magana a rediyo suka ce ba ruwansu da shi, ba tare, sun san shi, ya san su, su suka koya masa aƙida nan, kuma yana nan a cikin littafi. Ku canja masa suna mana, ku canja masa suna mana, don ku gane ashe akwai masu bautawa wani Allah. Ashe wani malami yana iya kaiwa wani matsayi a ce da shi shi ma Ubangiji ne. Kuma kun ji aya waƙoƙinsu ko? Sun ce malamin su Allah ne, shehun su ma Allah ne. To shi yasa babu bala'i irin bawa ya zo ya wannan. Yanzu kaga wannan tantirin mushriki ne, ko bai zagi Allah ba ma dama mushriki ne. Matukar ya mutu akan wannan bai gyara wannan ba, dan wuta ne wallahi. Malam, ka duba wani abu guda, abu mai sauƙi da ya kamata mai hankali ya gane. Dan me zaka sanya sunan ka ce wai kai bawan wani ne? Ko ba babanka ne ka sa ka ce kai bawan babanka ne, ba ka zama mushriki, dan ya nuna cewa babanka shi halicce ka. To me yasa ba a yi wa mutane bayanin gaskiya? Me yasa? Wani ya je sallah a wani masallaci a cikin gari. Duk wannan yana daga cikin shirka, tunda muna magana ne akan shirka, dole mu buga misali. Ni ban yadda da wai karatu yiwu in zo in ja aya wuce ba, dole sai na buga misalin da za a gane. Yawa, dan wani ka ja aya ka tafi ya ɗauka ba da shi kake ba. Wani ya je masallaci yana sallah, an yi sallah magariba an gama, irin masallacin cikin unguwan nan, sai ya ji an ce akawun iyas kafa sha daidai. Wallahi a garin nan, malam, garin nan fa barnar da ake ta wuce hankali. Allah nake gaya maka. Ku wanda ku Allah ya taimake kuna dan nan gefe gefe dan haske haske, galiban ba za ku yarda da wannan rashin hankalin ba. Wallahi in ne suka faɗi dai wannan, ina gaya muku wanda a gabansa aka yi a masallacin ya sallah, ya ji wa'azukan da aka yi ne ya zo yake gaya mai, ce to malam barin gaya ma, ni ne shaida. Da aka gaya masa sai yake tambayan dan uwansa da ya sallah a wurin, ya ce malam da Allah me aka ce ne ma? Suka in ya suka ba sha daidai. Kamar yadda ake cewa fa a kawo salatin annabi kafa 11 ko kafa 10, to aka ce in ya kafa ɗaya. Ashe suna bauta masa a nan garin, suna masa bauta, suna bauta masa. Akwai mamaki dan sun zo sun zagi annabi dan shi. Ya za muka faɗa muka ce duk wani wanda ya ce ba haka ba ne, ku yo gayyar littattafan da suke karantawa ake koya musu, a yi mana taro a ƙofar fada a ƙone su. Amma dan wani ya zo gidan rediyo ya yi magana ya ce kaza, wallahi dan dai su kare mabiyansu ne kada su tafi. Wani dan renin hankali wa da cewa wai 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 ba su da alaka da wannan, ƙarya yake wallahi. Gashi nan a rubuce a littafi. Ai mun faɗa mun kalubalance su, in ba haka ba ne a gayyace mu a ce mu ɗebo littattafan mu kawo, wallahi sai mu ɗebo su mu kawo su mu karanta, in wani ya isa ya zo tsare ta. Amma a zo a shiga rediyo kawai a sai airtime a zo a ta ƙarya wa mutane, gashi a littafi. Wannan abun ina gaya muku da Ahlus sunna ne suka yi wannan abun a garin nan, ina gaya muku da kun shiga uku, masallatan kuma ya an rufe. Na rantse da Allah bi za su ce duk an rufe masallatan su, daman wahabiya ne, makiya Allah ne, daman mun gaya muku. To gashi nan. Muna fatan duk wata dariƙa Allah ka rugurguje ta, Allah ka mata raga-raga insha Allah. Na ga kaman baka ji daɗi ba bayanin da ne, to shikenan, Allah ganar da mu. Kenan me shirka jama'a? Ka ɗauki aikin Allah ka ba wa Allah, shikenan. A garin nan akwai waɗanda suke zuwa gindin kabari suna bautawa kabari. Mutum ya je gindin kabari yana cewa bani bani haihuwa, matata bakarariya ce ba ta haihuwa, jari na ya kare, yawa ne yawa ne yawa ne, wallahi a gindin kabari suna nan ubbadul quburi da yawa masu bauta kaburka. To shi ma duka sashi a cikin alkaba'ir, manya-manyan zunubi. Bautar kabari shirka ne. Kiran wani Allah idan za a faɗi, dan babu mai kare wani sai Allah, ko? Ba mai kare wani sai Allah. To yaya idan za ka faɗi za ka kira wani Allah? So nawa yanzu mutane a nan in za su faɗi sai mutum ya ce Shehu, saboda me? An nuna musu shehun shine mai ba da kariyar. In da an nuna musu Allah za su kira wani Allah?
Duk ana kira, ko da a kira Shehu Tijjani, ko a kira Shehu Abdulkadir, ko a kira har Shehu Usmanu ma namu, shi ma sun ɗan liƙa masa yana samu. To shi ma wannan bai halatta ba in zaka faɗi ka kira sunan wani in ba Allah ba. Duk abin da ya same ka, Qur'ani ya ce ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan Allah na kware su ne wanda in musiba ta same suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar shirka a larabci, literal meaning na ashirk, wato shine ka hada. Yanzu kaga a larabci, kaga wannan daban, wannan daban. Idan na hada waɗannan nayi shirka. Ina fatan kana fahimta. Shine hada wani abu da wani abu. Technical meaning na shirka shine hada Allah da waninsa a wajen bauta. Amma literal meaning, duk lokacin da ka hada wani abu da wani abu kai shirka. Yanzu waɗannan wayoyi ne ko? Ina fata ana fahimta. Ina yin haka, ko in ce yana yin haka, yayi shirka. Ko ba ka bane ba? Kenan me shirka? Hada wani abu da wani abu. Amma a ma'ana ta shari'a, hada Allah da abun bautarsa. Bai kamata halitta a hada ta da mahaliccinta ba. Ina fatan kuna fahimta. So Allah shine yake bayarwa kuma shine yake hanawa. To bai kamata a zo a roƙi wani a ce ya bayar ko kuma ya zo ya hana ba. Da yawa akwai malaman da suka zo suka bautar da mabiyansu har zuwa cewa suka yi duk wanda ya je kabarinsu daidai yake da wanda ya je Makka da Madina. Yanzu wannan mutumin da aka zagi manzon Allah saboda shi, yana nan a rubuce a cikin littafansa cewar duk wanda ya haɗa kaya a garin nan, ya gaya musu a garin nan lokacin da yake zuwa garin nan, ai duk muna da shi a rubuce a littafai. Duk wanda ya haɗa kayansa ya tafi can, ya je Senegal inda yake, ya kai masa ziyara, to daidai yake da ya je Makka da Madina. Haka ya gaya musu kafin ya mutu. Ai wannan mutumin alkawari ne masu ya ci uban duka a wajen Allah. In Allah ya so ya sai Allah ya sa an daka shi. Alkawari ne, alkawarin Allah ne. Shi yasa kullum muna gaya mutane, ku ɗora mutane akan aƙida, ku nisantar da su shirka. Yanzu kaga Makka da Madina gurin Allah ake zuwa, ko ba haka bane? Sai kai kuma kai diverting mutane, kace in sun je wurinka kamar sun je ne. Me wannan kenan? Shirkar kenan, ai shirkar kenan. So lalle ne ya kamata mutane ku gane addini, kuma kuna cikin ni'ima, Allah ya muku damar da za a yi muku bayani ku fahimta. Mutum ya ga gaskiya ya ɗauke ta, ba ruwanka da wane ne ya faɗa ko wane ne bai faɗa ba ko wane ba sa bi ko wani abu. Yanzu lokaci ne da ake faraucewa mutane imaninsu. Kuma sharrin shirka mala za mu zo duk mu karanta a nan da ku. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa, ka ji sharrin shirka, illata duk wanda ya mutu yana yin ta. Allah ya ce innahu man yushrik billah, duk wanda ya shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa gidan aljanna, shi da aljanna hayhata hayhat. Yanzu dan Allah mala an yi mutane adalci idan ba musu bayanin shirka ba tsakani da Allah? Yanzu kun ga dai a duniya ba wanda ya kai manzon Allah matsayi da daraja ko? To ko manzon Allah fa bai halatta a je kabarinsa a bauta masa ba. Kuma ko manzon Allah kace yafi Allah, kai ka shirka. Kace Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallama, kace yafi Allah, Annabi ya ce kai shirka. Dan ya ce shi ma bawan Allah ne, Qur'ani ma ya ce shi bawan Allah ne. To ballantana wani mutum, wani karan kaɗan miya. Tauhidi babin sababi ne mai tsauri ƙwarai da gaske. In nace tsauri, wato yana da wato wani sha'anin da ya kamata a mai da hankali a kula. In ba haka ba wallahi mutum sai ya zame, ya zame ya fada. Duk layu da guraye da aka yi ta ba mutane, layu guraye duk yana cikin wannan layin shirka. Layu guru, ba za ka fita kasuwa ba sai an baka laya ka riƙe, wayan za ka yadda ka san ana matsa remote control, sai bit sai ya matsa ta, to ya matsa sa'a kenan sai ya tafi. Duk ranar da bai matsa ta ba, in ya je bai yi ciniki ba, sai ce haba da walakin ai ban taba ta ba ko kuma ban tafi da ita ba. Idan mutum ya gina katafaren gida, malaman bid'a, malaman gargajiya sai su zo su hada masa layu, ya ce ya rataye da ƙaho da wani likkafani likkafani da wani zare-zare, ya rataye a ƙofar gidansa, wai maganin wai ɓarawo.
Ko wai maganin kaza kaza sauransu. Kuma shi malamin da ya ba da wannan, kai da kaje ka gina gida ya baka, kuma shi kuma barayi suke zuwa ya ba su fasa bango. Ba ya ba da an toshe ƙofa ba, to sai ya ba wa barawan kuma da ya jingina yiwu sai dai gan shi a ɗakin. Ba ga dara ka sa a can ba, to ba zai shigo ta ƙofa ma, ya dai ka gan shi a tsakiyar gidan. Tsafi ne, ko kuna karetawa? Ba wani magana, gaskiya ne ana yi. Yanzu a ƙasar nan kowa ya sani saboda bala'i a kudu nan ana yi. Gawa idan ta mutu, gawa idan mutum ya mutu, wallahi malam kiɗa ake mata, ana mata kiɗa da kafarta take zuwa ta kai kanta kabari. Wannan mutane da yawa sun gani, ko ba ka ba ne? Ƙwarai da gaske, duk ba tsafi ba ne, ana iya yi. So wannan mutum da kake ganin sa duk abin da ya ga dama inda ya kauce Ubangiji ne zai iya yi. Ka duba dai gawa ana kuka ya mutu ya mutu, amma wallahi suka zo suka busa masa wata badujala, suka yi kiɗa, suka yi kiɗa, suka yi kiɗa, wallahi malam sai ga ta miƙe, yep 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 har kabari kuma ta dire. Wani dan uwa ne yake gaya mun abokinsa wani kafiri dan uwansa ko uban shi ne ya mutu, suna aiki da shi daga nan yake, sai ya gayyace shi ya ce da Allah su je su yi a burial ceremony da ake yi a dan biki haka yanzu abun ne wani su a can suna yin biki. Sai ya ce masa to amma gaskiya mu kasan mu garin mu a nan nan kudu ne ana tsafi, za ka je ka ga abubuwa kakka yadda ka yi magana. Sai ce hawa wani kuma ni din a haka nake, kana tsammanin ni ma na san ku matsafa ne, ai ba zan tafi haka ba, ni ma sai na dafa kaina. Ya je dan abubuwan da shi ma dai zai yi daidai gwargwado. Suka hawa mota suka kama hanya suka tafi. Da suka je kawai malam sai ya ga gawa ta taso. Malam gawa ba ya ce kansa ba, ya ce kai to mutum ne ka ƙarfa, ya sa hannu ya make ta, wallahi malam ya buge ta, yana buge ta malam ta faɗi. Aka zo ana ta surutu ana ta kansa za a bana, sai shi a wannan ɗin sai yake cewa ku bari abokina ne. Ya ce daga ina yaya aka yi haka, wannan matsafi ne shi ma ya fi mu ƙarfin tsafi. Ya ce a ba musulmi ne. Ya ce ayatul kursi ya ta bugawa ya make ta. Wallahi nake gaya maka. Ce shi musulmi suka ce ya za ka mana musulmi nan gurin, ai ba a zuwa da musulmi nan. Mahallin shahid ina so in gaya muku, mutane ne ƴan uwanku, dirin halittan ku iri ɗaya, addinin ku ne sha bamban. To wallahi a cikin musulmin ma da waɗanda suke da'awar musuluncin, idan an gaya maka tsafin da wasu suke abin da ya baka mamaki. Ai ko kwanan nan a Facebook ai ana ta yadawa, akwai wani shehin malami shi ma irin wannan shehun nan, ko dai shehi ko shegi Allahu alamu, gashi nan da rawaninsa da komai, malam tsafi yayi tashi sama yake, sama yake tashi wallahi. Kaga wannan malam in baka daga karfar aqida ba sai dai bai kai tafi da kai ba. To da carbinsa da waye ɗinsa da rawaninsa, eh kai ma ka gan shi ko yana riƙe da shi kawai yana sama, shi ba a shi bai ƙarasa can ba kuma shi ba yana kuma kana kallon sa. Tsafi ne, sihiri ne, sihiri ne. To waɗannan abubuwan su ne gaba ɗaya malam shirka ne, haɗa Allah ne da wani. Surkulle ana yin sa da yawa. Yasa Allah yake cewa duk wanda ya shirka da shi babu shi babu gidan aljanna. Sannan kuma Allah madaukin sarki yake cewa man yushrik billah fa ka'annama kharra minas sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih. Duk wanda ya shirka da Allah kamar wanda ya fado ne daga sama, daga can saman sama ka fado, kafin ka ƙariso tsuntsaye su cinye ka, su gada-gada da kai, ka zo ka wawwatsa a cikin daji. Allah ya ce gwanda wannan ya fi samun sauƙi akan wanda ya shirka in ya je hannuna. To ku nisanci shirka. To mala ya ce amin, ya ce fa akbarul kaba'ir ashirku billahi ta'ala. Mafi girman zunubai ya ku yan uwana shine shirka da Allah. Ahaduhuma na ɗaya, an yaj'ala lillahi niddan wa ya'budu ghayrahu, ko kace an yuj'ala lillahi niddan wa yu'bada ghayrahu. Shirka ma'ananta definition na shirka a larabci, ka sanya wa Allah kishiya, nidd kishiya, kuma ka bauta wa wani Allah. Kaga abin da ake bauta min hajarin, ko dai dutse, au shajarin, Ko itace, au kamarin, ko wata, au nabiyin, ko annabi ne ka bauta masa kai shirka. Ballantana wani shehi ko na karam kalla, ko annabi ne, ka gani? Au shaykhin, kaga kamar ya san akwai su dama. Au shaykhin, ko wani shehi, au najamin, ko tauraro, au malikun, au malakun, ko mala'ika. Ko ka ce malakun ko ka ce malikun duk yayi, ko mai mulki ko mala'ika, aw gairi zalika. Jama'a, duk wanda yi waɗannan bauta ya zama mushriki. Wa hadha huwa shirkul akbar, wannan shine babbar shirka alladhi zakara Allahu azza wa jalla, wanda Allah ya ba da labari ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Lalle Allah baya gafartawa ayi shirka da shi, amma yana gafarta zunubin da aka yi bai kai shirka ba, shi ma liman ya sha'u, ga wanda ya ga dama. Ma'anar ayar shine jama'a, duk wanda tsautsayi ya sa ya mutu yana shirka da Allah bai tuba ko to Allah ya alƙawari baya yafe wa aljanna a lahira. Iya alfarmar da za a yi maka akan shirka, ka yi ta a duniya ka tuba, Allah ya ga dama ya yafe ma. Amma duk wanda tsautsayi ya sa ya mutu yana mushriki, to wallahi dan wuta ne, dan wuta cikakke. Kuma ita tsaye shirka malam, ta rushe sallah, ta rushe azumi, ta rushe sada zumunci, ta rushe ibada. Duk wani abu da ka sani malam na bautar Allah rushe shi take, ba ta barin komai, rusau kenan. To duk wanda ya shirka da Allah, Allah ba zai yafe masa ba, amma yana iya yafe wani zunubi ba shirka ba. A filin tashin alkiyama, sata za a yafe maka, zina za a yafe maka, ƙarya za a yafe maka an ga dama, dan kallon mata za a dan yafe maka, ko ba ka ba ne ba, ɗan rashin gaskiya da ha'inci za a iya yafe maka. Amma shirka kana zuwa Allah zai ce ai na yi alƙawari duk wanda ya mutu yana shirka da ni ba zan yafe ba. Amma ina gaya muku da yawa yawa kuna gani ana ta faɗa da da'awa ɗin nan ta sunna da kira akan tauhidi saboda sun gina mutane akan shirka. Yanzu a cikin malaman nan da ya fito wani ya nuna inkarin wannan abun cewa bai yadda da wannan abun ba, sujada fa aka masa, sujada aka kafa goshi aka masa sujada, ya sa hannu ya shafa gadon bayan wanda ya masa sujada. Kuma saboda an rena mutane hankali, kuma wai yanzu mutumin nan wai zai magana cewa na ba daidai ba ne, da gaske ma ba kan an mai da kai Allah ba. Sujada. To wannan shine ainihin shirka. Jama'a, wai sujada wa ake yin ta yanzu? Ba mun yi sujada ba? Wa muka yi wa? To amma wai wani malami saboda yana matsayi, yana da daraja, yana da karama, yana da mai, yana sa rawani, yana sa alkyaba baya goge ta, yana waye waye, shikenan kawai sai ka zo kafa goshin kai mai sujada. Yanzu a nan gurin a wannan iPad ɗin ta ina da shi, na ga dama zan buɗe, da yawan ko wanda suke shiga network, wannan social network suna gani. Akwai mutumin da aka zo ana nuna shi, duk masu irin wannan aƙidar ne, dan ku ji shirkar. Aka nuna shi, kai Allah ne, kai ne Allah, kai ne manzon Allah, kai ne wane, kai ne wane. Yana zaune matsiyaci da rawaninsa ga yadda ka san dan wuta, wallahi yana zazzare ido, wallahi malam. Aka ce mai shi Allah ne, kuma yana kada kai. A nan garin nan, a wannan masallacin na ƙofar mata, a wata shekara shi dan wannan mutumin Iyas ɗin da ake faɗa ya zo shi ya kawo ziyara, aka tara mutane, yana bayani da larabci ana fassarawa. Na ji da kunne na, ya ce daga cikin karamar da babansa yake da shi, yana magana da Allah baki da baki. Wallahi da kunne na ji. To kuma wajen sun sani ba, ina so saboda an ta yadawa a rediyo, wasu na ta ganin cewa ha ai to ai abin ma kaza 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 ne. Wallahi ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne. Kuma abin nan mu ma ba mu dama mu je gidan rediyo mu faɗa mana. Baki da ce babansa yana magana da Allah baka da baka. Da me zaka ce waɗannan? Ai malam kana neman shirka ka zo waɗannan kai fatiha kai kwana kawai.
Ku tsare aqidar ku. Kaga ita daɗin da'awa ta sunna malam, za a ja maka aya ne, a ja maka hadisi, a gaya ma ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce, ka je ka yi. Ko ra'ayin mutum ɗaya, ko mun girman malami na sunna, idan ya faɗi ra'ayi ajiye masa kayansa ake. Imamu Malik Allah ya masa rahama ya ce babu wani mutum, ma min ahadin, babu wani mutum face in yayi magana in an ga dama a ɗauka in ya dace da gaskiya, in ba a ga dama ba a bar masa kayan shi. Yace illa sahiba hadha al-qabr, sai ma abucin wannan kabarin, fa ashara ila qabrin nabi sallallahu alaihi wasallama, ya nuni zuwa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma mu ina ba haka ba ne, mutanen mu ba haka ba ne. Su malami ya kai wani matsayi shikenan za a iya masa komai. Yanzu mata ma a garin nan shirka suke, kuma a tabin su akan shirka. Suna nan wata sayyida sayyida, duk yau da kaji ana wata sayyida sayyida, kawai mace malam balagaggiyar mace ta zo ta zauna ta ce ita sayyida sayyida ce. Akwai yarinyar da tana faɗa ce ai ita gada ai ta kullum sai ta haɗu da manzon Allah. Ta ji rainin hankali fa. Mu da aka ce mana annabin nan ya rasu yana Madina, yana kabarinsa, ana zuwa ziyara. Amma wallahi da kunne na naji duk wannan bayanin da nake ga muku ba wani ne ya ga muku, da kunne na naji. Yasa ni an yi abu sai an kawo min naji da kunne na. Ko wannan tsiyar da aka yi sai da na nemo wanda yana wurin a gabansa aka yi. Yawwa. A aini Allah ya hore mu, ita sayyida kenan. Allah ya hore mu, da na fita gida zan je gaida malamai sai mu haɗu da shi a kwararren gidanmu. Kaji mara mutunci yarinyar nan. Wata rana na fito ina cikin sauri sai na gan shi da fararen kaya, na gan shi ya fi kowa kyau a duniya. Kuma gaba ɗaya layin unguwar mu ya ɗauka da ƙanshi. Ƙatti a gefe suna Allahu akbar ya Rasulullahi kenan. Allahu akbar. Ha jama'a malam wani abu sai garin da malam ba abin da ba ya garin nan gaya maka wallahi. Ko malam an yadda. Shine ya gaya min mijin da aka zaba min, dama an min miji ko budurwa ce ba. Mijin da aka zaba min ai ya ce wannan ba mijina ne na aure ba, zai nema min miji. Wallahi. Malam a kaset fa ake sa wai wannan wai karama ce da ita. Eh? Akwai matar da anan cikin gari ne, anan cikin gari dan gidan yazo yake ga mu wallahi shekaran jiya nan. Ai malam akwai abubuwa, malam abubuwa sun bayyana da yawa. Shi yasa muka ce za mu yi ta faɗan su don su shiga cikin kaset ai taji. Ɗan gidan yake ga mu. Yace wallahi wata mata ce irin wannan sayyade sayyadan. Yace babban su shi ma yana da wani aƙida. Wata ran yana zaune a gida kawai sai ta zo masa tsigidir zigidir haihuwar uwarta. Ta ce ai Shehu Ibrahim ne ya turo ta da sako. Ya ce a ina? Malam sai tsallaka katanga. Sai gudu. Wallahi nake gaya maka. Malam ɗan gidan ka gani ba zai zo ya babban sa ƙarya ba. Ya ce daga nan wallahi, daga nan mutumin ne ya dawo daga rakiyar mutanen nan. Ya ce shi ya yi koki sai gudu. Kuma an bata ne wani karama ne wani matsayi ne kuma sayyida ce. Ita ma har hada maulidi take ta gayyato malamai su zo su yi abana a dan basu na abana yan tsomawa aljihu su tafiya sabo. A ga wani malami da zai sake fitowa a garin nan nan gaba ya ce zai zo kira sunan wani shehi ya ce zai yabe shi, ku sha mamaki. Wallahi kuwa. Ai kowa ya sun waye yanzu, mutane sun gane ai. Jama'a muna ta wannan magana ne za mu yi ta maimaitawa fa sai an kashe mutumin nan. Kar ku yadda ku daina a ta magana. Yawa, saboda abin da yasa yanzu 'yan Denmark, 'yan Faransa, 'yan wane ne, turawan duniya duk suna jina cewa a ina to ga ƙasan musulmi ma an samu sun zagi Muhammadu. Warai da gaske. Kuma arnan ƙasan ku kun isa ku yi musu wata magana? Yanzu wani arne in ya zo ya zagi manzon Allah ko ya ci mutuncinsa, akwai wanda ya sai ya zo kona taya a garin nan? Kai me yasa da aka je aka yi wannan ku kira shi ma har sunansa ƙarara ma kuka faɗa ma? Kai ka kona tayar? Saboda munafurci da nuna bambanci? So muna kira a fito da shi a yanka shi kurum. A fito da shi a yan bara su yanka shi ba su kawo shi mu yanke shi tilas. Wallahi kuwa.
Kuma in sun ɓoye shi, duk wanda ya ɓoye shi, Ubangiji Allah ya ɗora masa bala'in da bai taɓa gani ba. Kuma duk alƙalin da ya goyi bayan kada a kashe shi, ya Ubangiji ka wargaza sha'aninsa daga shi har iyalansa. Kuma duk wani wanda ya amfani da kujera ko ta gwamnati ko sarauta ko wani abu ya ƙi ya bari a yi wannan hukunci, ya Ubangiji ka tozarta shi, ka wulaƙanta shi, ya Allah ka hana shi jin daɗi a rayuwarsa. Ba wai shi wanda ya abun ba ma tukun, wanda ya hana a kashe shi ma. Eh, abin da za ku ta yi kenan. Ai yanzu yana nan yana koyi a hannun wasu ai, ko ma an buɗa masa ƙofa ma ya tafi. Abin da bai zai faru a garin nan ba. Muna nan mu muna ta ihun wa'azi, wataƙila yanzu haka yana can wajen Kamaru ma, Allahu alam. Ko ba ka ba ne malam? Zai iya yiwa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Inna shirka la zulmun azim. Allah ya ce wallahi shirka babban zalunci ne. Wa qala ta'ala innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Duk wanda ya shirka da Allah, Allah ya haramta mai gidan aljanna. Wa ma'awahu an-nar, kuma dan wuta ne, makomarsa wuta ne, cikin suratul ma'ida. Wal ayatu fi dhalika kathira. Ayoyi akan wannan suna da yawa. Mana ya ce fa man ashraka billahi thumma mata mushrikan, wanda ya shirka da Allah ya kuma mutu yana mushriki, min fa huwa min ashabin nari qat'an, yana cikin yan wuta a yanke. Kama anna man amana billahi wa mata mu'minan, wanda ya imani da Allah ya mutu yana mumini, fa huwa min ashabil jannati wa in udhiba bin nar, yana cikin yan aljanna ko da an yi masa azaba da wuta. Ana abin da ake so a nuna ma malam, zai iya yiwa mutum ya yi imani da Allah ɗin, amma kuma a yi masa azaba da wuta, wataƙila saboda yana da ‘yan laifuffuka, wataƙila istighfarinsa bai da yawa, wataƙila aikin alherinsa bai da yawa, amma dai yana da imani, to zai shiga aljanna. Amma duk da haka sai ya ɗan yi ɗan remedial haka, ƙwarai da gaske. Yawwa, sai ya je ya yi aikin bi ko yawwa, sai an ɗan ɗana shi tukunna. Shi yasa ka yawaita istighfari, istighfarin ka ya zama yana da yawa kullum. Kakkai da kai bacci sai ka tabbatar ka yi da yawa. A yini tafiya kake a mota, akan babur ne, a'a a makaranta za ka tafi, a'a zaune kake, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wallahi malam ka saba da wannan, za ka rage wa kanka aiki da yawa. Wallahi sai ka je kiyama za ka tarar da zunubanka da yawa ka goge su. Saboda shi istighfarin na malamai suke cewa malam, wato kamar auduga za ka ɗauka. Idan ka ɗauki auduga ka kista mata ashana, ka ga yanda wutan nan take cinye audugan nan nan da nan. To haka istighfari yake cinye zunubi nan da nan. Amma malam rabo ne, ba kowa Allah yake bashi ba. Wani wallahi baya iya zama yayi guda 10 lafiyayyu ma. Kai na bayan sallar farilla ƙwaya ukun nan da ake, wani baya iya yi. Yana gamawa zai fara duba text message, an dan yi masa message ya fita, daga nan yayi gaba, shedan ya tura kiyarsa, Allahu alam. Wai kaga mutum ya samu lokaci ya zauna na astaghfirullah, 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 bai zai ba. Amma a dandali, a wurin zama, a titi, a FC, a majalisa, sai ya awa 4 ana hira, awa 4, awa 5. Amma da ya je shimfiɗarsa ba zai iya bawa kansa haƙuri ya ce bari ya minti 15 yana astaghfirullah ba, wala shedan ba zai bashi ba. Wani ya ce min addu'ar baccin nan malam, ai addu'ar da ake yanzu a kwanta bacci alal akalli sai na yi ta wajen sau 7 bata samu ba. Ina farawa Allahu la ilaha illa huwa sai bacci ya astaghfirullah, qul huwallahu ahad, kafin ya kai qul huwa ma bacci ya ɗauke shi. Amma da yake yana son abun sai ya dada farkawa, ya dada tunawa. Yace da ƙarshe dai sai dai in tashi dirshan in zauna akan gadona, ce bari in yaƙi shedan ɗin da gaske, na biya, na biya, na biya, na tabbatar ta zauna in shafa jikina sai in kwanta. Amma akan fulo a ina, ai sai dai ka jara as-salatu khairun minan nawm. Allah mana mai kyau. Jama'a yayi istighfari, mu tuba zuwa ga Allah. Shi yasa kuma kaga an ce in dai ka kuskure ka mutu baka tuba kana shirkan nan, babu kai ba aljanna. Allah ya tsare mu. Wa fi sahih anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir. A cikin sahih Bukhari manzon Allah yana cewa shin ba ku so in ba ku labari da mafi girman zunubi? Ba ku so in ba ku labari da mafi girman zunubi? Ba ku so in ba ku labari da mafi girman zunubi? Jama'a ɗabi'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo magana yana maimaita magana. Kana yukarriru al-kalam li yuhfaz anhu. Annabi yana maimaita magana dan a haddace abin da yake faɗa. Kuma a riwaya ta zo kamar da Imam Tirmidhi ya kawo cikin Shama'il Muhammadiyya, Cewa duk wani mai rubutu da yake so ya rubuce maganganun manzon Allah zai iya yi, baka da matsala, ba lecturer ba ne mai sauri, yana magana duk abin da yake faɗa ana iya rubutawa cikin nutsuwa, a hankali a hankali, dalla dalla, filla filla. Kuma wannan shine fasaha. An gane ko? Yawwa. To ya zo a cikin Bukhari, annabi ya faɗa sau uku. Kuna so in gaya muku mafi girman zunubi? Suka ce bala ya Rasulullah. Qala al ishraku billahi wa uquqil walidaini. Manzo Allah ya ce abu na farko mafi girman zunubi shine shirka da Allah. Wannan shirka dai da muke magana. Wannan shirka dai da muke magana. Uququl walidain, saba wa iyaye, cutar da iyaye, zagin iyaye. Kwanan nan na ji wasu da kuna saurara program da muke a gidan Radio Freedom a Dala FM ranar Juma'a ɗin nan. In sequence aka yi ta bugon waya ana tambaya na wai mai hukunci wanda ya zagi babansa. Wai wani yaro ne shi kuma ya je cikin abokanan sai ta zagin ubansa. Zagi ubansa fa yake zagi zagi. Akwai wani gidan kurkuku da muka je da'awa, aka nuna mana wani mutum kaya guda, duk masallacin nan ba wanda ya yi shi. Shi kaga wannan mana eh to uwar sai daka, mahaifiyar sai samu ya ba ta kashi, in gaya maka ta sha kashi iya kashi. Kuma ni da shi muka yi magana, ya ce ya ƙwarai kuwa, ma dai tsautsayi ne. A ce to Allah shirye ka, ba za mu taimaka ma ba. To ana yi. Akwai yaron da ya ce ubansa, me yake mun da Allah ta kura mu da yayi ta faɗa, baya biya mu kuɗin makaranta ba, abinci ma ba samu muke ba, baya iya mun ɗinkin sallah, shi baya komai, kawai ya bana yake ta mun faɗa na takura mu. Wallahi ubansa yake gaya wa haka. Malama kasirun mahu suna nan da yawa. Akwai wanda aka kama na ku ta ji ku ji. Akwai wanda aka kama aka gaya mu fatawa ake tambaya. America uban ya tura shi je karatu. Bayan karatu ya yi graduating ya dawo abu da sauransu. A ɗan sauran ƙofar gida bai aure ba. Kullum uban shi mai ɗan ƙoƙari ne. Ana aikin gwamnati ya ritaya, yana da yan carbinsa, yana zuwa masallaci yana neman na ƙarasawa. Kenan kullum zai tafi sai ya zo kwankwasawa yaron. Zai tashe shi su fita sallah da asuba. Shi kuma America yake baya ma sallar ma bai damu da ita ba. Ya ga yana matsanta masa. Sai ya samu abokin uban. Sai ce ka je ka gaya my dad. Ka gaya my dad. He is disturbing me. Yana damuna. Kuma yana shiga min rayuwata. Kace wallahi in ya sake zuwa yana ina bacci yana gunga sa wallahi zan harbe shi. I will shoot him wallahi. Eh to ba America ne ai. Ba America ne ba, sun saba riƙe bindiga ba suna kashe mutane ba. La ilaha illallah. Gaya wa babana in ya sake zuwa ya tashe ni sallah yana takura mu sai na harbe shi. Abinda ka shuka ne, ko ba haka ba ne ba? To ashe akwai masu saba wa iyaye, akwai waɗanda iyayen suke bar cikin yunwa suke mutuwa. Kaga mutum miliyoniya ne yana da kuɗi, amma wallahi in kaga uban shi ko ba ka ce uban shi ba. Akwai wanda matarsa take hana shi yayi wa iyayensa biyayya, matarsa take hanawa yayi wa abuna. Akwai wanda in zai wa uwarsa ɗinkin sallah ko wani abu sai ya je ya nemi izinin matarsa. Idan ta ce ba za a yi ba, ba za a yi ba. Akwai wanda zai zo gurin iyalinsa zai zo yana zagin uwar. Ce hajiya tana da matsala wallahi, ke kike bani haƙuri akan hajiya, amma ni abin nan ta ya dame ni wallahi. Idan matar tana kai haƙuri, kai haƙuri, matarsa ba yake zuwa yake kai kukan uwarsa. To wannan yana daga cikin me cutar da iyayen kokul walidain. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari. Wani bawan Allah, hadisu tawassul, ya ce yana da iyayensa, baya ci sai sun ci, baya sha sai sun sha. Idan dare yana fita wajen gari ya je tatso nono, da shi suke yin abincin dare. Yace idan ya ɗauko ƙwaryar nonon nan yana taho da ita gidan iyayensa, sai ya ba su, sai sun ɗiba sun sha ya ishe su, sannan ya kai wa matarsa da 'ya'yansa. Yace wata rana bai samu ya tatsi nonon nan daga dabbobinsa ba, dare yayi, ya dawo ya tarar da iyayensa sun yi bacci sun rufe ƙofa.
Subhanallah, bai ba su abinci ba kenan a ranar. Ga gidansa kuma yaransa ya tazagaun suna ta kukan yunwa. Yace haka ya riƙe ƙwaryar nan a hannunsa a ƙofar gidan iyayensa. Yace ni dai ba zan je in ɗauki wannan nono na kai wa iyaye, in kai wa matana da 'ya'yana su sha ba, alhali babana da mamana suna cikin yunwa, ba zan je ne ba. Yace ni kuma ba zan iya zuwa kwankwasawa iyayena suna bacci in tashe su ba, ba zan iya yi ba. Wallahi malam haka ya kwana a tsaye da ƙwaryar nonon nan a hannunsa sai da aka yi assalatu gari ya waye. Suka buɗe ƙofa ya ɗauki nonon nan ya je kai musu. ‘Ya'yansa kuma haka suka kwana da yunwa suna kuka. Ya daga hannu ya ce ya Ubangiji, in wannan abu na yi shi ne don kai, Allah ka yaye mana halin da muke ciki. Tafiya suke suka je suka faɗa wani kogon dutse. Kogo ne, sai Allah ya turo wani dutse ƙato ya lulluɓe su gaba ɗaya. Kamar yanzu muna cikin masallacin, Allah kiyaye, wani abu ya zo na toshewa ya rufe nan gurin gaba. To nan ma da ɗan dama dama akwai iska ai. Shi rami ne suka faɗa, su su uku ne. To shine malam yana yin tawassuli, yana daga hannunsa yana saukewa, sai Allah ya buɗe dutsen nan. Girr aka buɗe nan, dutsen nan ya buɗe malam. Saboda me? Kaji masu bin iyaye, kaji masu taimakon iyaye. Abdullahi dan Umar ya ga wani mutum a masallacin Ka'aba a Makka, ya goyo mahaifiyarsa, goyo sosai yanda kake goya kaninka ko kanwarka ko yaro ƙarami. Tsohuwa ce mahaifiyarsa ta tsufa, sun zo aiki da ita na hajji, ya goya ta yana ta dawafi, yana ta dawafi, yana ta dawafi, yana ta dawafi, sai da ya gama ya gaji da sa'i, ya zo ya ajiye tana huta, sai ya kewayo gurin Abdullahi dan Umar ya ce da shi, ya kai Abdullahi dan Umar, kana ganin na biya hakkin mahaifiyata? Sai ya ce tab, walau bi zufur, ko da farce, wallahi ko yankan farce baka biya ba. Uwa ai ba a iya biyan uwa ai. Yace ka je kai ta hidima. Akwai wanda yake gaya min wani dan uwa, shi kuma Allah ya jarabe shi da mahaifiya, masha Allah tana son sa. Kullum sai ita kuma Allah ya jarabe ta tsire. Ka san tsofaffi akwai cin tsire. Duk inda kaga tsohuwa da wahala kaga tsohuwa ba ta son tsire, saboda dan karago karagon nan da yake baya. To ita ta tsufa ma bakin ba hakori ma, amma wallahi ta ci tsiren nan. Ka san yadda take yi? Idan ya sayo tsiren ya kawo, alƙawari ne ba zai kwanta bacci ba, daman ba ta cin abincin dare, wannan tsiren take ci. Na 200 300 yake kawo mata. Idan ya kawo sai ta ce zauna nan, ya zauna, ta ce buɗe, sai ta ce karkaɗe mun shi ka ware mun kulin gefe. Ta ware mata kulin gefe, burbuɗi burbuɗin. Sai ta ce ɗauki naman samun shi a cikin kwanon sha sa, sai murje mun shi. Haka zai ta murzawa ya murza, sai naman, in ka san ƙarago in ya shiga cikin ruwa fari yake, sai ya zama kamar kunun zaki haka, sai wani kala da naman kuma ya rididdige. Sai ta ɗebi wannan garin ƙarago ƙaragon tana hambudawa, to ba haƙuri, tana hambudawa, tana hambudawa, tana ci. Idan ta gama sai kuma ta ɗauki wannan naman da ya mummurje mata, ga ruwan ƙaragon da ɗan gishiri gishiri da magi magi da ɗan yaji yaji ƙasa kuma da ɗan rididdigaggen nama, tana ɗan haɗawa, tana ɗan jefawa. Idan ta gama ci sai ta ce sunkuya, sai sunkuya, sai ta ɗaga hannu ta ɗirka mai dundu dundu haka dam, sai ta ce to Allah tashe mu lafiya. Sai ta kullum kuma sai ya je. Wallahi malam lokacin da aka bar labarin nan na yi mamakin wannan abu, kamar in karyata to, amma wanda yake gaya mun bai kamata, ba zan iya karyata shi ba, kuma bai kamata abin nan ba, to Allah mai halitta. Amma ana nan ana nan sai gashi wata ran kuma ta mutu, ya gama mata biyayya. Wani yake fada labari, wani dattijo yake cewa yau kai ai malam wannan dindin ai arziki ne, wannan dukan da za ta yi masa dindin ai arziki ne, shi sau nawa yana cizon ta. Malam ka duba yadda wannan yake bin mahaifiyarsa, duba ka gani. Amma bil aks, akwai yaron da aka zo uban shi bai da lafiya, aka zo aka auna jini asibiti, aka ce a kira 'ya'yanka a baka jini. Shi wannan kwanan nan a nan asibitin ma ya faru. Shi ma duk wani abin da ke gaya muku fatawa, in wani ya bugo maka wata fatawar ya maka, sai ka ji ka jike sharkaf da gumi, sai ka cire hula wallahi.
Aka ce uba bai da lafiya, aka kai shi asibiti, aka kira ɗansa, aka zo aka gwada jini, aka gaya, aka ce to za a ja jinin sai ce wallahi ba zan bayar ba. Babanka ne? Ce wallahi ba zan bayar ba. Me yasa? Ya ce me yake mun? Ce yana da kuɗi baya taimaka mu. Ce wallahi ba zan bayar ba. Uban nan yana kwance, ce yanzu wani ni zaka hana jini? Ce wallahi ba zan bayar ba. Malam, a garin nan aka yi wannan abu. Ka gan take ce maka zance malam, haka ya mutu. Haka ya mutu murus. Ya ce zai jinin nan fa haka kawai ma yana da kyau wataran ka je asibiti kawai, ka je blood bank ɗin da suke bayar da jini, ka bayar da fi sabila a tsotsi jininka leda biyu leda uku, ka bayar ka fito kai tafiyarka. Ba matsala ai. Wallahi malam, da ka dawo ka ci tsire mai lafiya da albasa lafiyayya, ka hada da lemo mai kyau, za ka dawo hayyacinka. Amma uba, malam, uba, uba. To ko na uququl walidainin kada ya bar mu mun shiga uku. To ina gaya mana wannan ne dan mu yi amfani da dama, duk wanda yake da iyaye ya bi su. Ku bi iyayenku sai ku samu albarka. Wallahi duk wanda bai bi iyayensa ba, wallahi ya sai wa kansa wulakanci da tozarta a rayuwa. Duk wanda bai bi iyayensa ba, idan Allah ya jarrabe shi da nisan kwana yayi aure ya fara haihuwa, zai ga tasku da wulakanci. Kana ganin ɗanka kai ka haife shi kai masa, wallahi ka bashi umarni cewa wallahi bai zai yi ba, saboda kai ma baka bi naka baban ba. Kuma ga suna ai ka ji ga wani ya ce zai harbe uban saboda yana tashin sa asuba. To kai ina jin sai ya cije ka ma ya fasa ma baki tukunna. Ku taimaki iyayenku. Duk wanda ya san babansa yana raye ya masa da'a. Duk wanda ya san mahaifiyarsa tana nan, ka makale mata ta taimaka addu'a. Imam Bukhari ya ruwaito hadisi a cikin Al-Adab al-Mufrad. Allah yana gaggawan karɓan addu'ar bawa, addu'ar uba ko uwa da suka yi akan ɗansu, ko na alheri ko na sharri. Garanti ne addu'ar iyaye dan suka maka na alheri ka ji daɗi. In ko iyayenka suka ce Allah wa dare da kai, Allah ya isa abin da ka musu, ka shiga uku. Allah dai mana afwa. Bayan ya faɗi wannan al-ishraku billah wa huququl walidain, sai ya ce wa kana muttaki'an, manzon Allah a kishingide yake da haka, shine al-ittika, a kishingide yake ba da labarin. Da ya zo zai faɗi wannan magana sai ya tashi ya zauna dirsha. Ka san duk wanda zai ma magana ce da ka ta dai bari ka gani, ya tashi ya zauna ko ya tashi ya miƙe, to abin yana da muhimmanci. Ya ce ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Ya ce ku saurara, wa qawlu zur, ƙarya, ƙarya. Ala, ku saurara, wa shahadatu zur, shaidar zur, ƙarya. Baka nan aka yi abu ka zo ka ba da shaida. A zo a yi hayaka, wani ya je ya tafka rashin mutunci saboda kai baka tsoron Allah, a zo a ɗauke ka haya ka je ka ba da shaida ko a kotu ko a wajen kotu. Yanzu malam, abin da zai baka bakin ciki da damuwa, a kotunan ƙasar nan akwai mutanen da aikinsu kawai suna zaune ne a kotu. Duk wanda ya zo yake da kes, yake da matsala, bayi da shaida, ya zo kawai ya musu bayani, su ne shaidunsa. Idan an gama kes zai biya su. Suna nan. Wani ma'aikacin kotu yake ba labari, ya ce suna nan. Wani alƙali an yi masa magana cewa ɗan kai daidai wannan nan bai kamata a bar suna abu nan. Ya ce to mutane suna cin abinci, ya za ka kore su? Shi ma alƙalin fa da yake hukuncin, wai ai abinci suka zo ci. Kaga ba wuce ko abinci da abin da abinci abinci abinci. Bahaushe kenan, ya ci wuta wai ya ce wai abinci yake ci. Sai ka zo ka kira shi, malam baya na aka yi kes din, ka karanta masa, sai ya zo gaban alkali. Kuma dan munafurci shi fa alkalin ya san wannan aikinsa kenan. Zai zo ya ce ranka ya daɗe, wallahi tallahi billahi alazim la ilaha illa huwa, ina maka rantsuwa da girman Allah, a gabana aka yi wannan abu, haƙiƙanin yadda lamarin nan yake, Wannan dan uwa nawa shine mai gaskiya, kaji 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 kaji. Shi kuma ɗayan opposition din da ake case din da shi zai ce a a a, ya ce wallahi ranka ne wannan ni ban taba ganin sa ba, baya nan aka yi wannan abu. Shi kuma ya rantsa ya ce wallahi a gaban sa aka yi. Kuma malam a haka fa za a yi case din, a bawa wannan mai shaida ƙarya shi za a bawa a ce yayi wani case din, kai kuma a tafka ka kotu. So duk yanda za a yi malam kakka yadda a kira ka shaidar ƙarya, ko abokinka ne ko dan uwanka ne ya je tafka wani abu ya ce ka zo kamar shaida, ka ce a'a ni ba na nan aka yi, ban san me ya faru ba, kuma gaskiya ba zan iya zuwa in tsaya in faɗi abin da ban sani ba gaskiya. Ko kyauta ne fa haram ne, kyauta ma ka je ka ba da shaida ta ƙarya haram ne. Malam kuna jin yadda littafin ne yake tono mana laifukan da muke yi. Yasa wannan littafin yana da albarka ƙwarai da gaske. Ka karanta sai ya kashe maka jiki. Annabi tashi ya zauna tirsha, ya ce fa ma zala yukarriru hatta qulna laitahu sakat. Annabi bai gushe ba yana ta maimaitawa, yana ta maimaitawa har sai da muka ce ka ai da annabi ya yi shiru ya isa haka. Yana wa qaulun su wa shahadatu su wa qaulun su wa shahadatu su wa qaulun su wa shahadatu su, ya ta maimaita da ƙarfitin hatta qulna laitahu sakat. Yanzu kana makaranta a jami'a ko a kwaleji, abokinka haka kawai ya ƙi zuwa lecture saboda an je an yi test, malamin ku ya zo ya yi test, kai za ka je da kanka ce ranka daɗe Allah bai da Allah karam kallah wani abokina ne mu muka kai shi asibiti ma kafin na tafi, bai da lafiya, colleague ɗina ne bai da lafiya, a taimaka da Allah. Ba a yi shahadatu su. Wani da Allah za ka je lecture ne yau? Eh zan je. Wallahi ban samu da Allah ka rubuta mun attendance. A ba komai ka rubuta, zan rubutawa. Ana zuwa ka ɗauka ka rubuta, ka karkata alƙalami, in a tsaye kake rubutu sai ka karkatar da shi, a haka za ka rubuta. In an zo sigineta sai ka sa hannun hagun kai sigineta, kaga dole ta nuna bambanci da taka. To wannan ba ma qaulul zur ko shahadu, a'a kitabatu zuri kai. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ishanibu sab'a al-mubiqat. Annabi ya ce ku nisanci abubuwan nan guda bakwai masu halakarwa. Fa zakara minha shirku billah, annabi ya ambaci shirka da Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man baddala dinahu faqtuluhu. To ga wani hadisin kuma, hadisin Imam Ahmad da Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, manzo Allah ya ce duk wanda ya canja addinin sa kashe shi. Kaji da ana aiki na musulunci, duk wanda ya ridda, wanda ya bayyana riddarsa ya ce ya ridda, annabi ya ce ku kashi. Ba a barin musulunci in an shiga, ba a fita. Wa musulunci idan ka ce ka fita ka karyata Allah, ka karyata manzo Allah kenan. Amma yanzu sau nawa ake samun 'ya'yan musulmi mutum ya ridda ya zama kafiri saboda wata arniya da suka haɗu a makaranta yana santa. Sau nawa mutum zai zo ya canja addinin saboda a ofis ɗinsu abokanansa duk arna ne. Sau nawa mutum zai canja addini saboda ogansa arne ne. Sau nawa mutum zai je cirani ya zo ya canja addini. Akwai wani yaro ɗan nan cikin gari ne aka kamo shi, iyayen suka kamo shi, ya tafi irin ciranin nan, daga cirani ya zama arne. Ba haushe sosai kuma arne ma malam da ya zama babban arne, fasto. Ya dawo ya gallabe su malam. Malam ba ya fara musu wa'azi ba, su kansu iyayen nasu ya ce kuna fa kan bata. Yana ƙoƙarin ya dawo da su. Suka fara magana da shi suka ga yafi ƙarfin su. Ina da recording din wallahi, in dai ban goge shi a cikin kwamfuta ba. Ya zo shi wai sai dai a haɗa shi da malami, wai ya je ya yi Bible ya karanta. Na ce da mai karanta Bible ɗin da Turanci ko da Hausa ko da Larabci ko da ya ce a da Hausa. Bahaushe ne kai? Ce Bahaushe ne. Ɗan garin nan, ɗan garin nan. Menene kaza? Me ya kai ka cirani? Ya je ai sun ba shi gona, bayan sun ba shi gona sun ba shi jari, sun ba shi kaza, sun ba shi kaza. Daga nan kuma suka zo suka kira shi abin nan ya kuma gamsu. Yanzu har fasto ne ma shi, coci ne ma da shi yake da ita. Ta Ce kana da niyya zaka musulunci? Ce a'a, ai maganar musulunta ai bata taso ba malam, ai sai dai mu tattauna da kai yanzu. Na ce to shikenan, na gyara zama, muka yi ta bugawa dai da shi. Alhamdulillah dai cikin taimakon Allah, tunda ba wani ilimi ne da shi ba, addinin ma bai sani ba, kuma Bible din ma ba wani saninsa, kawai da Hausa aka ba shi. Wani dama Allah ya taimake ni ina da Bible din ba kala ɗaya ba ma, haka suka ba shi abin, wani abun ma bai fahimta ba. Wace to kaga an yaudare ka. Wace yanzu kaga a yanda kake ɗin nan, in a musulunci ne hukuncin ka yanka, a yanka ka da wuka tilas kamar yadda ake yanka rago wallahi, kuma lada za a samu. Ka yi ƙoƙari ka gyara. Malam har da matarsa, da matarsa, kuma ita ma matar ya mai da ita arniya. Da ɗansa, na tambayi ɗan na ce wannan fa, sai kawai ya faɗi sunan arni. Ka ji wannan? Baddala dinahu lakinnana lam naqtulhu, ba mu iya kashe shi ba. Haka dai muka yi ta yi da shi, ya ce to zai je shawara, ban dai sake jinta ba har yau. To akwai wata mata ma ita ma a wani ƙauye nan, in ka ɗan fita gaba da New Side ɗin nan, ba zan faɗi sunan ƙauyen ba, kan na je na faɗi sunan ƙauyen. Ita ma zuwa yayi, ina faɗin wannan maganganun ne don ku taking experience da Allah. Mutum ne ya zo a unguwa ya ce ya musulunta, saboda Kirista suna da wannan ajanda ɗin, su zo mutum ya musulunta ƙarya ya zauna a cikin ku, a taimaka masa ya ɗan buɗe ɗan kemis ko wani abu. Suna da wannan ajanda, ba cewa ne kowa haka yake ba, amma akwai masu wannan. Ya zo ya musulunta, a musulunta irin karamci na mutanen ƙauye, aka ɗauki yar ƙauye aka bashi. Ka bashi yana harkarsa yana abin nan, daga baya ɗauke ta suka je ganin gida haka. Daga baya dai ya dawo ya ce kawai harka ta fi a can, a ƙauyensu, a garinsu can kudu. Ce to zai tafi da ita, aka ce ba matsala, ya ce ba matsala. Yana mayar da ita can. Ranar da ya mayar da ita a coci ya ƙarisa, ya tafi cocinsa, ana ta masa murna cewa ya ɗauko, ya rago yawan musulmi. Ita ma sai da ijuyar da ita ta zama kafira. Ya buɗe mata shago na provision. ‘Ya'yansa da suka haifa a nan ɗin ya canja musu suna. Da ni da ita da uwarta da dagacin ƙauyen garin da wasu matasa waɗanda suka gani suka zo suka gaya mun, da dagacin ne ya turo a kira ni, muka zauna muna magana, ina ƙoƙarin bayyana mata haɗarin kafircin da ta kafirce. In nan magana ce, "Sir, what do you say?" ‘Yar ƙauye ce ba. Na ce lalle kin nuna. Wai magana wai ba ta ce mun malam ɗin ma wai sa ranka ya daɗe ɗin ma ya zo yana magana tana sa. Na ce to wannan lalle za a buga da ita. Unfortunately, in ji bature, uwarta kuma take goyon bayanta. Eh, to ai yana ɗan miƙo returns, akwai returns, yana ɗan ba da abubuwa, sun yi kuɗi. Ɗan uwanta shagiƙinta uwa ɗaya uba ɗaya ya je ya ganta a coci, kawai sai fashe da kuka, ya ce yanzu wance ke ne kika zama arniya? Yana ma ƙoƙarin dawo da shi. To ana canja addini, duk abin da an faɗa a hadisi ana yi. To hukuncin wanda ya canja addini, in dai musulunci ake bi, man baddala dinahu faqtulu, wanda ya canja addinin sa ku kashe shi. Amma waye zai kisan? Alƙali. Da ni da kai ba mu da hukunci a hannunmu sai dai alƙali. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To abu na ƙarshe da za mu tsaya akai shine ar-riya, annau sani min ash-shirk. Nau'i na biyu na shirka ar-riya. Kaga wancan babban shirka, akwai kuma riya. Ar-riya'u bil a'mali kama qala Allah ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. Duk wanda yake tsammani da fatan gamuwa da ubangijin salami lafiya, to ya aikata aiki mai kyau. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya hada wani da Ubangiji wajen bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala, kowaye shi kuma. Manzo Allah ya ce iyyakum wa shirkul asghar la yura'i bi amali adam, karkai riya da aikinka ko ɗaya. Manzo Allah ya ce ku nisanci karamar shirka. Qalu ya rasulullahi wa ma shirkul asghar, me karamar shirka? Qala ar-riya, riya.
Yaqulu Allah ta'ala yawma yujazi al-ibada bi amalihim, ranar da Allah zai sakayya wa bayi dangane da ayyukansu zai ce, izhabu ila alladhina kuntum tura'unahum, ku tashi ku tafi wajen waɗanda kuke yin aiki dan ku nuna musu kuna yi, bi amalikum, da ayyukanku, fi duniya, a wannan duniya, fanzuru hal tajiduna indahum jazaa, ku je ku gani shin za ku samu sakamako ne a wajen suna ba da lada, ku je su ba ku. Wannan hadisin sahihi ne, Imam Ahmad ya rawaito shi da Imam Al-Baihaqi, kuma Albani ya ce sahihi ne. So jama'a, ku duba wani hadari daga cikin nau'i na shirka akwai riya. A wata riwaya, wani watan in mun zo za mu dora tunda wata wata muke karatun. A wata riwaya ya zo ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ɗayan ku zai tashi yayi sallah, ya kyautata sallarsa saboda wani yana ganin sa, ya kyautata karatunsa saboda wani yana ganin sa ya ce ya iya. Zai zo ya zari kuɗi ya bayar, ba dan Allah ya bayar ba, dan a ga ya bayar a ce shi ma mai bayarwa ne. Wannan shine riya. Duk wanda ya waye gari yana yin aiki ba dan Allah ba dan mutane, ya shiga uku. Ka rufe ido kawai kai dan Allah, kuma ka nemi yardar Allah. Amma ridan nas, neman yardar mutane, ghayatul la tudrak, wani abu ne da ba a iya samun samala, ba a iya satisfying mutane. In dai ka ce wai sai ka musu abin da suke so su ji daɗi, wallahi ba za ka iya musu ba. Idan an yi zafi su ce zafi ake, in an kama sanyi wallahi sanyi ya dame mu, idan ana limlim su ce ka yau garin nan wallahi rana ta ki fitowa limlim ake. So ku yi aiki dan Allah, kai karatunka dan Allah, kai azuminka dan Allah na nafila, ka tashi kai sallarka da daddare dan Allah, ka ba da taimako dan Allah, kai mu'amala da abokinka dan Allah, ka yi biyayya wa wani dan Allah, duk abin da za ka yi kai dan Allah. Kada ka rinka yin abu dan mutane su ce kana yi. Dan ka ba su sadaka ba su gode maka ba, karka damu. Dan ka je ka kai musu taimako ba a faɗe ka a lasfika ba, karka yi faɗa, kai shiru, kai dama Allah ka bawa. Dan ka bashi bai je ya gaya wa abokinka, bai gaya sirikinka, bai gaya wa ɗinka cewa ka bashi ba, karka damu. Ai Allah ka bawa, Allah da ka bawa ai ya san ka bayar. To shi yasa ai aiki dan Allah. Yin aiki ba dan Allah bariya ƙaramar shirka ce, ƙaramar shirka ce. To amma ita wannan ƙaramar shirkan ba ta dawamar da mutum a cikin wuta, sai dai za a ɗan koka shi kaɗan daga baya kuma a sake shi. Amma wacce babbar shirka kuma an shiga sai wuta. Allah gyara mana halin mu. Tunda ranar farko ne bari mu dan tsaya a nan gurin saboda yanayi na lokaci. Abinda muka faɗa na daidai Allah kai mana arziki ka ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwa da rangwamen Ubangiji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bawan Allah yana cewa akwai ɗabi'a da mutane suke yi, suna magiya don Allah, don manzon Allah ko don Rasulullahi. Wannan ba daidai ba ne.
Cewa ake dan Allah, sai dai ka ce don son manzon Allah. Idan kana so ka kira annabi din, sai ka ce dan son annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan son manzon Allah din ibada ne, ƙauna annabi din ibada ne. Kuma asali ma ki ana dan Allah kawai ake cewa, dan Allah. Kamar wani ne ya zo rantsa ce ya rantse da Allah da manzon Allah, ba a rantsuwa da manzon Allah. Kun gani? Amma wannan harasa namu yau da gobe muna faɗa. Sai ya ce kuma malam, shin mutum ya halatta dan gyara gemunsa haka wajen gyara, ko ya dan rage haka dan gyarawa? Amma akwai maganganun malamai kamar haka. Wasu suna ganin kwata-kwata kada a taɓa gemu, kwata-kwata kada a rage shi, sai ya kai wani Munzali, an damƙa haka an riƙe shi ya cika hannu, an daɗa riƙewa haka. Wasu kuma suna ganin cewa idan gyara ne zai iya yiwa watakila wani yanayi yakan sa mutum gemun nasa ya fita daga a cikin tsarin da yake so, to zai iya gyarawa. Aske shi gaba ɗaya shine ya zama haram, kada a cire shi daga gaba ɗaya. Amma tunda ba an yi ne da niyyar a cire shi ba, gyarawa ne a daidaita shi, wannan ba laifi, wallahu a'lam. Wai yaya hukuncin wanda yake karanta alkur'ani, yana karanta alkur'ani sai ya fitar da iska? To sai ya ci gaba, amma dai alwalarsa ta warware in yana da alwala ne. Alwalarsa ta warware idan yana da alwala ne, amma baya hana karatun alkur'ani. Sai dai kuma inda gangan ne, wannan rashin ladabi ne wa karatun qur'ani. Wannan ba Allah ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, ina yi wa malam fata alkhairi. Dan Allah malam, muna neman alfarmar a ƙara mana kwana ɗaya na wannan karatu mai albarka, a madadin kwana ɗaya a wata ya koma sau biyu a wata. Don fatan Allah ya saka malam, da fatan Allah ya saka malam da alkhairi. Wassalam. Abubuwan ne wato suna da yawa ne, abubuwan ne kusan mai da'awa a garin nan yana shan wahala, ayyukan ne da yawa. Yanzu in na gaya muku ba wani abu ba, ina fatan Allah ya fi mana ya karɓa mana. Wala tun da aka yi asuba nake karatu, tun da aka yi asuba, tun da aka yi sallah asuba. Abinda na san ya fidda ni, ya tsaye da ni wani ɗaurin aure, shi ma wani irin ku ne ɗalibi, shi ma ya zo ya kama invitation. Ka san wani ya kawo ce malam do Allah a je ba, in baka je ba kuma daga nan ya daina zuwa ku gaisa ma. Muka gama karatu ɗazun da muka gama a Usman bin Affan bayan azhar har la'asar. Tun da muka gama magana nake ce da mutane ba su ƙyale ni ba. Wannan mai ɗauko ni ma ya kai minti 40 ma a ƙofar gidana yana jira. Yunwa nake ji ma, in gaya muku gaskiya. Haka na dawo kawai na shiga gida, littafin nan na ɗauko na kama hanya na taho nan. Kuma yanzu nan da za a ɗan ƙara 'yan mintuna kaɗan sai dai ku ji shiru, bacci ya ɗauke. Gajiya ne. To abubuwan ne suna da yawa, amma zan duba na gani. Wannan ɗin ma kwanan da na kawo shi wata a sau ɗayan karatun wani majalisi ne na tumurmushe shi na kawo muku shi na. Kuma ko juma'an nan su ma masu majalisin sai da suka zo suna yi mun magana cewa koma musu karatu. Na ba su haƙuri, na ce musu wannan ne tun da dai wata ɗaya ɗaya sau ɗaya ne, abubuwan ne da yawa. Kuma tsayar ku ana ta muku karatun, ku ɗan tattabo ku yi karatun ma ku ɗan rage mana ayyukan, kowa ya ƙi. Kaga mutane suna da himma, to za su je jami'a ne su yi boko sauransu. Amma na sha gaya mutane, yanzu zan gaya muku wani abu guda. Ni kun ga tunda na tashi asali na ni dan boko, karatun boko ne. Ko result ina na sakandare ba Arabiya ne ba, wallahi nake gaya muku. Amma kawai ni gani ne cewa in dai har zan je wahal da kaina ne karatun bokon nan, Kuma ka duba yadda ake cin wahala a karatun boko. To me yasa ba zan ba wa addini na gudunmawa ba? In dai har kana da kwakwalwar da za ka je kai wannan boko, me yasa ba za ka ba da wani lokacin ka zo kai na addini? Muna da ɗalibai a jami'ar Bayero nan, medicine suke, likitoci ne, amma wallahi idan an zo musabaka Qur'ani su ne suke na ɗaya. Likitanci yake. Akwai ɗalibin da ɗalibi na ne, tare nan Usman bin Affan yake zuwa muna karatu da shi, sati karatu sosai kullum da littafansa, amma medicine yake. Har ya je ya gama, ya zo ya je yanzu babban likita ne a nan America. Ba abin da ya rage masa. To amma sharrin mutanen mu wasu samarin, wai sai mutum ya ɗauka cewa shi wannan karatun addinin shi bai zai iya yi ba. Yau dan me yasa zaka ce ba za ka iya yi ba? Kai da aka gaji ka gaje shi ka tashi a cikin sa asali. Wallahi in ba ku je kai karatun nan ba, malaman ba za su iya yi ba dan sun yi kaɗan. Akwai gajiya, kuma mutum ɗan adam ne ba inji ba ne ba. Wancan yana son ka je, wancan yana son ka je, ga gayyata, ga ɗaurin aure, kuma kowa sai ya gayyace ka ɗaurin aure ya ce kuma ya kaji a gayyace ka ɗaurin aure. Yanzu yau ɗin nan invitations da nake da su a mota ta da na ɗaurin aure, ɗaurin auren ma kuma ya ta kilashin, wani ya ce kai za ka je ka ɗaura masa, in ya tashi yanka maka tsayar sai ya ce kai za ka ɗaura masa. Saukar Alƙur'ani duk Asabar da Ladi, saukar Ƙur'ani, ɗaurin aure, kuma mutum yana da karatu, kuma ko ina ana so sai kaji, kuma ga karatu bayan magariba zuwa isha, ga na bayan asuba ana ta yi a ko'ina. Ba wai wallahi ba wai ki ake yi ba. Zan yi ƙoƙari insha Allah, insha Allah zan yi iya ƙoƙari na, amma dai ku sani akwai babu lokacin ne is very tight, amma dai za mu jarraba insha Allah ta'ala. Ku sama mana wasu matasa a nan ɗin za a ɗan yi training ɗinsu a nan unguwar, ta musu karatu, su ma daga nan zuwa 'yan shekaru su zo su wakilce, su yi wakilci, su zo suna taimakawa. Amma kowa ya mai da kansa wai zai zo ya ji wa'azi kawai, an yi abin da ya ce Allahu Akbar, an gama tafiya bar kayan ka, ba zai yi ba. Allah kiyaye. So za mu duba mu gani, Allah yanzu zai mu ta haƙuri da ɗan wata watan mu gani, Allah sa masa albarka. Yau ba gashi a wata watan ba muka sauke littafi ko ba kuma ne ba? Wannan ɗin ma kuna ɗan wata nan za ku ji an ce mun shafa fatiya mun sauke shi. Yawa, in dai ba kuma tsorata kuka gudu ba kuka je yana ragargaza ku da yawa ba. Yawa, dan ni ma ya ragargaje ni a cikin nan ɗin, ni ma akwai inda aka shashafe ni da yawa. To tunda ku kaga an taɓa ni, ani ma ba zan bar wani ba. Wannan tambaya ta ƙarshe ce da Allah malam, game da zancen ƙarya. Idan mutum ya kasance yana ba da labarai na ƙarya don a yi dariya, shin hakan laifi ne? Ƙwarai da gaske. Ai hadisi ne ma ingantacce, manzon Allah yake cewa azaba ta tabbata ga mutumin da yake zuwa ya ƙirƙiri ƙarya abin da babu shi ya gaya wa mutane liyudhika bihin nas, dan ya sa mutane su yi ta dariya. Wailul lahu, azaba, kwarin azaba ya tabbata gare shi. Yasa ai mun faɗa muna ta maimaita, yanzu kaga ko shirin nan da ake a kafafen watsa labarai, wani shirya wai mu kyakyata kawai shi dan ai dariya ne. Kuma ka zauna ka ji ƙarya ce kurin ake shirya. Mutum sai ya zauna ya shirya wata ƙarya akan Bafulatani, ya shirya wata ƙarya akan Bahaushe, ya shirya wata ƙarya akan Inyamuri. Fabricating labarai, construction na maganganu kura don a ba mutane dariya. Kuma abin mamaki, mutum da hankalinsa ya ɗauki wannan rediyon ya sa yana kawai ga mutum yana ta dariya. Musamman mata, an fi ɗiban mata a wannan babun, ba sa fashin wannan shirin. Haram, haram, haram. Mai yin haram ne, mai sauraron ma haram ne. Don me za ka zauna ka ji ƙarya? Kuma ka ji annabi ya ce duk mai shirya ƙarya yana gaya wa mutane ko dan ya ba mutane dariya, ɗan wuta ne, ɗan wuta ne. Allah ya raba mu da wuta. To za mu dakata nan sai wani wata insha Allah. Ah, wai wani wata aka ramka Allah. Ai ina jin sai dai ba Ramadan kenan in muna nan da rai lafiya.
Saboda ka san duk imanin mutanen garin nan, majalisi dai kan ba a yi, karatu dai na bayan magariba zuwa isha'i ba a yi, an haƙura. Eh, sai bayan sallar isha'i wasu wuraren ake yin tafsiri. To ni ma tunda ba na nan, ba a nan nake Ramadan ba, insha Allah bayan sallah sai a tuna mun an dawo, tunda wata wata ne sai mu a dawo da wuri insha Allah. To jama'a, muna muku fata alkhairi. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya raba mu da fitina, Allah ya tsare mana aqidan mu. Duk wanda yake da larura a wannan, Allah ya yi masa. Wanda yake da ciwo, Allah ya yi masa. Ɗan uwan mu ɗalibai da suke makarantu ko a jami'a ko ƙasan jami'a, Ubangiji Allah ya taimake su. Wanda suke nan addini ma Allah ya agaza musu. Iyayen mu datta da muke tare da su, Allah ya ba su nasara. Yan kasuwan cikin mu, Allah ya sa albarka kasuwancin. Duk wanda yake da buƙata, ya Allah ka sani muna da bukatu, ka biya mana bukatunmu. Muna tawassuli da wannan karatu, Allah ka albarkaci rayuwarmu, ka yafe mana zunubanmu, ka sa aljanna ce makomanmu. Allah ka sa mu ga wannan Ramadan din lafiya, mu yi lafiya mu gama lafiya. Wannan canji da aka samu a wannan ƙasa, wannan shugaba da ya karɓa, Allah Ubangiji ka mai jagoranci. Allah ka raba shi da sharrin masu sharri, raba shi da makircin masu makirci. Allah ka cire masa jin tsoron kowaye wajen tabbatar da gaskiya. Ya Allah, duk wanda ya shirya kulla wani kutungwila ko wani bala'i akan wannan, Allah Ubangiji kaka ba su nasara. Ya Allah ka sa tsammanin da muke na samun sauƙi da jagoranci, ya Allah ka sa mu samu. Ya Allah, duk wanda yake da wata mummunar zuciya da wata manufa ta cutar da al'umma, Allah kada ka ba shi nasara. Ya Allah, ƴan uwanmu da aka halakar aka kashe su, ya Allah ka sa a bi musu kadunsu. Ya Allah ka sa a bi musu kadunsu. Ya Allah ka sa a bi musu kadunsu. Ya Allah kuma ka sa mu gama da duniya lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.